Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, abinda zaka zo kai mana kenan.
Wanda aka kawo shi da daddare, wanda har yanzu 'yan Bunkure ba su ga fuskarsa ba.
To wa'annan abubuwa sakamakon abin da aka shuka ne ake girba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Da alama dai jihar Kano ka iya amsa sunanta musamman kan sha'anin siyasa na cewa babu mai iya mata sai dan jihar, la'akari da yadda rikicin cikin gida ke ci gaba da dabaibaye manyan jam'iyyu. Mu fara ɗaukar misali da jam'iyyar PDP da yanzu haka jagororin take ci gaba da nuna wa juna yatsa, wanda rikicin ya ƙara kamari bayan da jam'iyyar ta yi zaɓen shugabannin ta a Kano. Ita ma dai jam'iyyar APC ta shiga cikin nata rudanin ne tun bayan da shugaban ƙasa ya sauke Honorable Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo daga kujerar minista. Wasu maganganu ke ci gaba da fitowa tsakanin ahalin siyasar gidansa da na Sanata Barau Jibrin, baya da na tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hatta ita kanta jam'iyya mai mulkin Kano ta NNPP ta haɗu da tata damuwar, wadda har sai da take rikicin ya sanya 'yan majalisu biyu ficewa daga tsarin Kwankwasiya. Ire-iren wannan dambarwa dai da ke faruwa a tsakar gidan manyan jam'iyyun Kano ya sanya wasu ke cewa wai wacce ce ba wacce ce ba dangane da jam'iyyar da al'ummar Kano za su tsuguna domin dai samun nutsuwa. Gabanin jin ta bakin sauran jam'iyyu, bari mu fara ɗaukar kalaman Honorable Gambo Abdullahi Dan Fas da ke cewa an riga ya an bar kari kiran tubani.
Kuma ga Allah mun riga ba riga da duk al'ummar da ta da ta gaskiya. Yanzu kallon da aka da aka yi da kanan da Azikiwe da ce kuma kuna wani yanzu ga shi ana abun da yake abun da jima bai ba wai ba. Ko haka dole mu tsaya mu haɗa kai, duk jami'ar da ta kafa gwamnatin tarayya ko ta kafa gwamnatin jiha, a tabbatar ana da program, abun da za a yi da abun da muke buƙata da abun da muke so.
Ai ana ganin kamar ku dattawan jam'iyyar wasu lokutan ba ku fiye sa baki ko wajen tsawatarwa ba, sai ake ganin al'amura gaba ɗaya suna rikicewa. Me za ka ce game da wannan?
Duk matsayinka a Kano, in dai Kano kake, duk matsayinka, duk girmanka, in dai za ka yi adawa da wanda yake kuskure, za a turo yara su ci mutunci ya ba magana da ba ka jin daɗi kai ba ganin ka ba.
Wannan shi yasa kuka koma gefe guda kenan, kuka yi shiru ba kwa cewa komai?
Shi za mutane da yawa masu mutunci ba sa magana, siyasa ba sa shiga Kano. Amma kuma haka ba san illa cewa ga demokuraɗiyya, ga rayuwar mutane.
To amma Honorable Gambo Abdullahi Dan Fas na wannan batu ne daidai lokacin da shehin malami Malam Ibrahim Khalil ke cewa dole ne sai al'umma sun buɗe idanunsu wajen nemo jam'iyyar da za ta kai su garin munafurta.
Zaɓen 2027 duk shi ake yi wa, ga wani abu ba, amma kuma duk wani rigimar da ake yi, tunda shi ɗan siyasa wani mutum ne wanda yake wato mai kwaɗayi na abin duniya, mai kwaɗayi na mulki, to duk wani rigingimin da ake rigingimu ne na 2027.
Kenan ba makoma malam a wannan al'amari da ake gani, duk da ka ce za su yi sasantawa.
Makoma da a ce mutane suna da nutsuwa, suna da tunani, kuma sun san abin da suke, su rabu da PDP, su rabu da APC, su rabu da NNPP, su samu jam'iyyu waɗanda suke ba na gwamnati ba, kuma ba na 'yan kamasho ba, ba kuma na 'yan barandan gwamnati ba.
Ya za a gane su irin wannan jam'iyyu?
Su je su shiga. Za a gane ne daga cewa mutanen da suke cewa jam'iyyun da, misali kamar ka ɗauki ADC, mu muna cikin ADC, kuma ba za mu yadda wani ya siye mu ba, kuma ba za mu sai da kanmu wajen wani ba, ba kuma za mu yi wani baranda ba. To kaga misali ADC, ko misali waɗansu jam'iyyu waɗanda za ka gane kyan jam'iyya ne da mu biyu, ko waɗanda suke ciki kamar mu da ba wanda ya isa ya siye mu, ko ba wanda ya isa mu kai kan mu talla, ko ba mu ba yaran kowa ba ne, ko kuma ya zama da cewa ita jam'iyyar ka gano cewar shin mutanen da ke cikin jam'iyya da kuma shugabancinta, in shugabancinta ba shi da kyau, to waɗanda suke cikinta su waye su, da shi za a gane. Kuma duk wannan abin yanzu ba za ka gane komai na gaskiya ba sai shekara ta 2020.
Shehin malami Malam Ibrahim Khalil kenan, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano.
Kuma da kalaman nasa za mu gangaro dambarwar jam'iyyar NNPP, inda hadimar gwamnan Kano 'yar gwagwarmaya Hajiya Kyautar Rodi Ɗan Agundi ke cewa gwamna ya raba gaddama.
Allah Ubangiji ya kare mana lu'ulu'un gwamna, Ramadanan gwamna, Balaraban gwamna. Maganar da kai wa 'yan Abba, tsaya da kafan nan taka. Mai girma gwamnan jihar Kano, dama ni na ce musu kai mai biyayya ne, kai kuma ba butuli ba ne, kuma kai mai kishin jihar Kano ne, kai mai cin ci gaban jihar Kano ne. Kuma wannan abu da kai shine dan halak ya rama halacci da halacci. Dama mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na gaya muku, Ramadanan gwamna, daga tarbiyyarsa, daga inda ya fito, daga babban gida, daga yadda uwarsa ta goya shi ta sa masa albarka. Wallahi uwar Abba kullun sa masa albarka take cin masa, kuma duk mutumin da ya masa alkhairi ya saka masa da alkhairi. Wannan magana da kai, to ina kuke yan shure-shure, yan kitimurmurar jihar Kano, marasa can ci gaban jihar Kano, marasa kyan kishin jihar Kano, marasa ƙaunar jihar Kano? Injiniya Abba Kabir Yusuf, lu'ulu'un gwamna, wanda al'ummar jihar Kano take alfahari da kai, ta san ta zamu ɗaɗɗayan tattacce wanda Allah ya yarda da kai, ya yarda da mulkin ka, kuma ya tsaya maka. Wannan abin da ka fito ka ce jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ma mun ce maka waldan Abba, waldan.
To amma Hajiya Kyautar Rodi Ɗan Agundi yana furta hakan ne gabar da Honorable Ɗan Azumi Gwarzo mai neman takarar shugabancin APC Kano ke cewa abin da jam'iyyar NNPP ta shuka shi take girba a wannan lokaci.
To ita kanta jam'iyya haka ta kasu gida biyu, wasu na ɓangaren littafi, wasu na ɓangaren kayan daɗi. Shugabannin ƙananan hukumomi kansu hakan nan kana kallo yanzu akwai jerin sunayen waɗanda suka yi takara ɓangaren mai littafi da ɓangaren mai kayan marmari ko kayan daɗi ko kayan gwari. Komai guda biyu ba za a samu a zauna lafiya ba. Lokacin da Barau Jibrin, Deputy Senate President, yake karɓar mutane magoya baya, yake musu wankan tsarki suna shigowa APC afwajan afwajan, a cewa aka yi wankan gara suke yi. Shi kuma Deputy Senate President sai da ya taɓo ali wajen shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a madadinsa yake karɓar wayannan mutane. To a wannan lokaci sai ake cewa ba komai. To mu kuma dama so muke yi sai da ba komai. To gashi ƙaramin magana ta zama babba. An karɓi su Ali Jita, su Hajiya Halisa wadda take da ƙungiyar Abba Do Tudo, su Habu Tubile, su Tanka Galadanci ya bari, Honorable Yaro Tofa ya bari ya koma APC. Haka Alima Ɗakin Gini kwana-kwanan nan ka gani da shi da Turakin Rano Kabiru Alhassan Rurum. Ga kuma Sani Dambo, tsohon mai ba gwamna shawara harkar kuɗin shiga ko haraji. To wa'annan abubuwa sakamakon abin da aka shuka ne ake girba.
Sai dai kuma Honorable Ɗan Azumi Gwarzo na wannan batu ne a gabar da Labaran Bage ke ajiye wata ayar tambaya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yanzu mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, abinda zaka zo kai mana kenan, irin cin amanar da kaiwa tsohon mai gidanka Malam Ibrahim Shekarau, irin cin amanar da kaiwa Abdullahi Umar Ganduje, ita ce kake so kai wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Na yi zaton Kawu Sumaila ayi zaka fito ka gaya wa al'ummar Kano ta kucewar na gaza, na kasa, abinda kuka tura ni majalisa na je na gani ba zan iya yi ba. Okay, shine ka zo ka fake da guzuma kake harbin karsana. Kawu, lokaci wani lokaci Abdullahi Abbas ba ya taba hawa duro ya ce tu ba su san ka da Kawu Sumaila ba, muka ce sunanka Kawu Sumaila, amma Kawu ga tambaya guda ɗaya, wai shin Abdullahi Umar Ganduje naga kana raɗa da shi, gaya ma yayi ya tuba yanzu, wannan amana taka da ya ci kake zo ka zo ka tara ma ɗaki kake gaya mana, shin yanzu Abdullahi Umar Ganduje ya zama ba maci amana bane a gurin ka kake so ka koma ka kulla mu'amala da shi?
Ba wai ga Labaran Bage ba, shi ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta shigowa yayi da mamakin yadda wasu 'yan siyasa ke zama ciki mai manta kyautar jiya.
Kai jama'a, wai mutanen da ruwa ya ciwo ba su da takara, Kwankwasa ya taimake su, ya ba su takarar. Lokacin da ya ba ku takarar nan, dan Allah dan Annabi, kun zo da shugabannin jam'iyya, shugabannin jam'iyya fa na Kwankwaso ne, amma ya su zaɓe ku, kuma wanda duk ɗan Kwankwasiyya ya zaɓe ku, amma ɗan APC Gandujiya in wani ya zaɓe ku, to wa'ansu da yawa ba su zaɓe ku ba. Kuma amma ku zo yanzu ku fituna kuke zo ku kawo, ku raba tsakanin Kwankwaso da zaɓaɓɓen gwamna Abba Gida Gida, to kun ji kunya. Da wannan nake kira da shugabannin jam'iyyar mu na Kwankwasiyya local government 44 da shugabannin jam'iyyar mu na mazaɓu 484. To duk mutumin da ya ce shi ba Kwankwasiyya yake ba, wai abin mamaki, wai yana NNPP amma baya tare da Kwankwaso, shikenan wannan.
Ka yaudar kanka. 2027 duk irin wa'annan ku rangaɗa su da ƙasa. Kuma na ji daɗi da Allah ya taimaka da ɗan majalisar tarayya ta na Santoriya ta Arewa Jobe bai shiga wannan rigimar ba. Sannan ɗana a siyasa wanda muka yi siyasa gaba ɗaya, muka yi PRP tare, muka yi SDP mai doki tare, muka yi PDP tare, shine Kawu Sumaila bai shiga wannan rigimar ba. Domin da Kawu Sumaila da Kwankwaso da ni gaba ɗaya duk yan PDP ne, da mun kafa PDP tun tana ji sace fo.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, kuma gaba ce da Ibrahim Ahmad Sulai Oba ke cewa mai jiya ma ta yi ballantana yau dangane da batun butulci a siyasa.
Da wannan nake ƙara ba mai girma jagora haƙuri, wannan ba wani abu ba ne, nasara ce ta taho ma ta 2027, ko suna so ko ba sa so, so ake a ɓadda lissafin talaka a kanka. Sai da haka wannan kwangila ce, sai da haka sun yi fargar daji, mun riga mun fuskanta. Mu da man talaka na gari, ƙananan ma'aikata, direbobi, yan adaidaita sau, manoma, mun san amfaninka, ba wai jagorori ba. Mu ba dan su muke ƙaunar ka ba. Ba wani jagora zai zo a ƙaramar hukuma ya daga hannun sai ce dan kai ake son sa. A'a, ƙaunar ce al'umma suke domin halayya da abubuwan da yake zuciyarka da irin abubuwa da kake da shi na kuduri na ci gaba. Shi sa muka kira da malamai da waye a zo a sa ka gaba a yi ta addu'a. Har yanzu ba zan gushe wasu Atiku irin su Peter Obi. To idan dai talaka ne a gaban su, ya kamata zo su haɗu haɗa a yi ƙarfi tallafa ma domin samun nasarar talakan Najeriya ko jinin ya sauka.
Ibrahim Ahmad Fulai Oba kenan, shi ma dai Bala Kofar Tsakuwa shigowa ya da kalaman yabo ga gwamnan Kano kan sha'anin wannan dambarwa.
Kalmomi da ya faɗa cewar ba wanda ya sayar ba da mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan abu muna tare da kai kuma muna goyon bayan ka akan wannan abu. Kuma mun faɗa cewa duk wanda iwa mai girma Kwankwaso butulci ya ga ƙarshen sa a siyasa. Saboda haka ga jira lokaci, wayanda suka yi butulcin na farko ma ba su yi nasara ba. Kuma ina ƙara faɗa cewar mai girma Kwankwaso da Abba mutuka raba, takalmin kaza ne. Abba ya san darajar Kwankwaso, Kwankwaso ya san darajar Abba. Mu ko mutanen Kano muna tare da Abba 100% ba gudu ba ja da baya. Muna tare da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 100% ba gudu ba ja da baya. Kuma tattare da wannan na ƙara gode wa mai girma gwamnan jihar Kano akan karɓo yara da yayi. Wannan abun ya ƙara tabbatar mana cewa Abba yana tare da mutanen Kano. Sannan na faɗa na ƙara faɗa cewar babu shakka mai girma injiniya Abdullahi Tinami Muhammad Gwarzo, ka haɗa kayanka ka baro jam'iyyar APC, ba gidanka ba ne, ka tawo Kwankwasiya ne gidanka, a nan kake da magoya baya kuma kake da masoya. Kuma na faɗa na ƙara faɗa cewar haɗuwa aka yi da wani mutum da wasu mutane suka makure ka suka cire ka a minista. Saboda haka tawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya nan ne gidanka. Kuma ina so in ba wani abokina shawara da akan abin da Abba ya faɗa lokacin da mai girma Ganduje ya fito rediyo ya kalli dattawan mu na Kano ya ce musu dattawan Okari kuna ina ba ku fito kun yi magana ba sai a yanzu.
Bala Kofar Tsakuwa, kuma gabanin mu bar batun rikicin jam'iyyu, bari mu ɗauke kalaman ɗan Audu gidan shanu da ke martani ga ambasada Mansur Haruna ɗan Dago.
In dai magana ne na tsari na tafiyar gidan Sanata Barau, wanda yake garkuwa, jigo, jagora a gare mu, wanda ya san kimar mu, ya san mutuncin mu, ya san duk mutuncin wanda yake tare da shi. To abin da muke so mu faɗa maka Mansur Haruna ɗan Dago, wannan maganganun da ka zo kana faɗa akan jagoran mu na yan midiya na gidan mai girma Sanata Barau, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, da jagoran tafiyar Sanata Barau a karamar hukumar Kumbotso, Murtala Usaini mai kifi, ai yadda ka fito kake magana bai kyauta a ce ka goyi da bayan wani wanda yake cin mutuncin gidan Sanata Barau ba, sannan ka zo ka kara wa dubanka makuba, ka zo ka yabi wancan a rikodin din kuma ka yabi mai girma Sanata Barau. Shi tsarin tafiyar Sanata Barau matsawar yanzu abubuwan da aka yi, ka zo ka ce waɗannan mutanen Murtala Usaini mai kifi, jagoran mu na yan midiya Adamu Abdullahi Karkasara ba sa janyo mu Sanata Barau magoya baya. To kai yanzu wanda ya fito ya ci mutuncin Sanata Barau a karamar hukumar Kumbotso, hakan da ka zo ka faɗa ka janyo mai magoya baya. Idan wannan zaka zo zaka yi, sai ka zo ka yi kiraye kiraye akan wannan abin, ya kamata a zo a ɗinke wannan farakar, ya zama da cewar tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Amma matsawar mutum zaka zo ka taɓa kima da mutunci irin na Sanata Barau, kowane ne mutum ba ma tare da shi, ba ma tare da layinsa, domin layin Sanata Barau a siyasa duk wanda ya kwana ya tashi ya san mutum lokacin da ake ci saman muke wahalta wa harkar nan, kuma muka amfani harkar nan, muka kai waɗansu suka amfani harkar nan. Kaga ba yadda za a yi mu zuba ido a ce irin su Mansur Ambassador Mansur Ado Dan Dago su fito su dinga taɓa mutunci da kima irin na tsarin gidan Sanata Barau, kuma gobe sai a ji ka a gidan Uwaisu Ala Kumuriya.
Ba wai ga ɗan na Audu gidan shanu ba, shi ma dai Honorable Musa ɗan Zariya shigowa ya da ƙara wa da fansa makuba Dangane da wancan rikici na jam'iyyar APC Kumbotso.
Wato lokaci ne mu da muke neman siyasar karamar hukumar Kumbotso ta zama gyara mai gwagwarmaya, kuma kasance mu karamar hukumar Kumbotso ita ce gaba, ba mu da wata karamar hukuma jihar Kano da ta ke gaban mu in ba ita ba. Kuma mu jawo hankalin al'umma, dambaruwar karamar hukumar Kumbotso zamanta daban. Fatan mu da burin mu jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso ta dawo daidai. Fatan mu a magance antifati. Antifati shine ƙarshe, domin babu dalilin da za ka yi fankama ka zazzara idanu ka yi antifati, kuma tunanin ka buƙatar ka ta zo, kana so wai burin ka ya cika mutanen nan su zo, domin daga lokacin da uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha ta magance antifati, to wannan ya zo ƙarshe. Kuma a wannan gaba in gode wa Sanata Barau I Jibrin Maliya dangane da tagomashi da zai na motoci na shugabannin jam'iyya na local government guda 44 da babura na mazaɓu. A ƙaramar hukumar Kumbotso ina taya shugaban jam'iyyar APC Alhaji Sahal Sani Zawa ciki murnar rabauta da zai da wannan mota. Sannan mazaɓa ta Ciranci ina amfani da wannan dama in taya Kasin Liman murna, shi ma bisa amfana da zai. Kuma mu jawo hankalin al'umma, ƙaramar hukumar Kumbotso wata guguwa ce sabuwa wacce take fatan ƙaramar hukumar Kumbotso ta yi nasara, amma zancen wani ya zo da wani ra'ayinsa ko dan ya buco da wani abu dan ganin an ɗauke mana hankali, ba za mu ɗauke hankali ba. Kuma muna cikin tsarin, za mu taimaki tsarin, kuma mu yaba wasu ainihin waɗannan 'yan takarkarin ciyamomi wanda suka haɗu mutum bakwai gan waɗanda matasa ne zakakurai kuma suka yi da ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce a gaban su. Za mu haɗu da su, za mu kai ƙaramar hukumar Kumbotso ga gaci.
To da yake kalaman na Honorable Musa Dan Zaria ya gangaro da mu batun jagoranci, ya sanya Abdulkadir Kura Maldini ke jan hankali ga shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo.
Ibrahim Soja Kantin Kwari, gaskiya mun yi na sani, mun yi da damar binka a matsayinka na jagoran. Ka sani cewa mutane ka tara kake jagoranta masu ra'ayin jagorori daban-daban a cikin jam'iyyar APC Gawuna Garo Media Forum, amma ka zo kana ƙoƙarin ka taba Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma kwanan nan da aka yi smuggling ɗinka aka kai ka Abuja, ka je kai ta tubali a gabansa, kuma kana cewa ka tuba, ka tuba, ba za ka ƙara ba. To shi yasa mutane suke haska mana cewa tun da aka cire Aminu Bulagwale bayan ya yi tuntuɓan harshe an kawo ka, kuma shi Aminu Bulagwale bai taba irin wannan tsarin na ya soki wannan ya soki wancan ba. A'a, tsarin da yake kai shine na kare jam'iyya da kare muhimman jam'iyya da mutuncin jam'iyya. A yanzu lokacin da ake son haɗin kai, babu dalilin da za a zo a tafarraka shugabanci. Kuma taɓa Sanata Barau Jibrin a APC ta jihar Kano, wa zai yadda da kai? Wa zai amince da kai? Waye yake taɓo ruhin 'yan jam'iyya a cikin wannan tsarin? Kuma shi Hassan Garban ƙauye da kake son ka kare, me yasa ya zo ya taɓa bahibbar Sanata Barau? Ai abin da ya faɗa shi aka mayan masa. Saboda haka ni dai ina son ja hankalinka Ibrahim Soja Kantin Kwari, wannan tsarin ba zai daidai ba da shugabancin APC Media Forum Gawuna Garo. Ba haka aka san shugaba ba. Kamata ya ce kai ne mutum na farko da ka fara turawa a je wa Garban ƙauye martani. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya, ai duk ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano sai dai ya ce san barka.
Abdulkadir Kura Maldini kenan. To amma jam'iyyar APC na wannan rikici ne gabar da aka jiyo Abdul Jamiu Yankasari na bayyana dakatar da jagorancin Honorable Abdullahi Tanka Galadanci daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum.
A madadin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ƙarƙashin jagora Ciyaman Nura Bakwankwashe, muna mai sanar da dakatar da Tanka Galadanci daga uban ƙungiya na NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano, saboda ba za mu yadda da abubuwan da ake mana na tasgaro da sunan wannan ƙungiya, na kawo mata nakasu da kawo mata koma baya. Wani daga cikin jagoran ƙungiya ya riƙa furta maganganu cewar an yi kaza, an yi kaza, ko magana tsaya da kafaka. Ba ma tare da wannan maganganu da Tanka Galadanci yake yi. Saboda haka mai girma Alhajiji na Goda ba sa'an siyasa Sala Kala Kawo ba ne, domin Madari da Alhajiji na Goda, Alhajiji na Goda shine daidai da Madari, domin idan ka je ka ga yadda suke shan ruwa, wannan mahaifar tasa, mahaifar da aka haife yi cikakkiyar mahaifarsa, idan ka je gani wallahi sai ka tausaya musu.
Abdul Jami, wai a matsayin ka nawa kace kun dakatar da Tanka Galadanci?
Na isar da wancan saƙon, ka bari in isar da wannan saƙon.
Matsayin ka nawa?
A ƙaramar hukumar Warawa, idan ka ɗauki duk mutumin da ya taimaki Labaran a ƙaramar hukumar Warawa, ko mutum ɗaya Labaran bai taimake shi ba. Yau Allah ya gafarta Rabi'u Sabitu Gogel, shine ya kawo mana Labaran aka zaɓe shi a 2007. Idan ka kalli Ma'azu Warawa, suna daga cikin wanda suka taka rawar gani wajen zama Labaran Madari, bai taimake shi ba. Idan ka kalli Sala Kala Kawo, irin karar da ake maka a jihar Kano, ka zo ka riga gaya wa mutumin da yake mota ma a wajen kakan Alajiji na Goda aka fara ganin ta. Duk garin nan duk mutumin da yake da mota a wajen kakan Alajiji na Goda ya fara ganin ta.
Kalaman na Abdul Jamiu Yankatsari ya samu tagomashi daga Honorable Nura Bakwankwashi da ke tabbatar da sabon shugabancin ƙungiyar ta Kwankwasiya Media Forum.
Akwai mai girma SSA Alhajiji na Goda, wanda ya maye gurbin SSA Abdullahi Tanka Galadanci, wanda da shine Board of Trustee na wannan ƙungiya. Akwai sauran Board of Trustee wanda nan gaba kaɗan idan mun gama tsare-tsare za mu sako jerin sunayensu da kuma irin abubuwa da wannan ƙungiya ta samu. Sannan muna sanar da dukkanin mutum da yake cikin tsarin Kwankwasiya ya kasance ya ci gaba da biyayya ga tsarin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da dukkanin shugabanni na tsarin Kwankwasiya da jagorori portfolio local government. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin kima da martaba da mutuntawa da al'ummar jihar Kano suke mai girma gwamna da mai girma jagoranmu da mai girma deputy gwamnan mu. Ya zama wajibi mai kira da kuma jan kunne ga mutane masu kunnen kashi suna yawan kiran cewa Abba tsaya da kafarka. To yanzu mun samu permission mai ƙarfi daga bakin mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Dukkanin mutumin da muka ji shi yana irin wannan ikirari, to za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa.
To amma yayin da Nura Bakonkwashe yake wannan gargaɗi, shi kuwa Najashi Yamsala Karwai shigowa ya da nasa martanin.
Gaskiya jarumi, ka yi ƙoƙari barranta kanka da Kwankwasiya, wannan alheri ne. Na ji wannan mayaƙin da izo zai wa Kwankwasa yaƙi, wanda aka kawo shi da daddare, wanda har yanzu 'yan Bunkure ba su ga fuskarsa ba, yayi taro, yayi program ɗin cewar wai sun barranta kansu da gidan Kabiru Alasaririn, sun barranta kansu da gidan Rabi'u Bala. Wannan ai ka cusa wa kanka ashana. Daman Bunkure ai ba ta Kwankwasa bace. Bunkure yanzu baba mai gona ƙofa, ka gaya mun mutum biyar wanda ka taimaka a Bunkure, ko ka gaya mun mutum biyar a Barkun wanda ka taimaka. Ana wani magana baba mai gona ƙofa, idan fa zaɓen aka fito aka yi ba za ka kai labari ba. Akwai wanda suka bi ka nagarta, amma kuma dugu ne ya ɗauko ka iƙaƙaba wa mutane aka karɓe ka. Kai ka tara mutane wai kake cin mutuncin Kabiru Alasaririn, ba kwa tare da shi, kuna tare da Madugu kaza kaza. Ai Madugu ma ya san waye jarumi, domin shi Kabiru Alasaririn mayaƙi ne. Kuma dukkan wannan ihun da kai, wallahi ka rusa siyasar Kwankwasa a Bunkure, damun babu ita. Shi Kwankwason ya sani baya cin Bunkure. Kabiru Alasaririn kuma yana da alfahari da Bunkure, domin Bunkure ita ce uwa, ita ce uba, domin Kabiru Alasaririn yana ba ta gudunmawa 100%. Aikace aikacen alkhairin da Kabiru ya yi a Bunkure babu lokacin da zan iya kawo su. Ya gina titina, ya gina bohal bohal, ya kawo sololi, ya taimaki esco da kuɗi, ya taimake su da mashina. Kabiru Alasaririn shi yayi wannan. Amma kai da ka zo jiya, wai har kai ne ka tara mutane wai kuna barranta kanku da Kabiru Alasaririn.
Ba wai ga Najashi Yamsala Karwai ba, shi ma dai Bashir Shata Kabo shigowa ya da kalaman yabo ga Honorable Kabiru Alasaririn.
Ba da bande ya zama dole sai an zo an tambi shi saboda wasu 'yan majalisun da ba su yawa al'umma su komai ba. Da Rano da Kibiya da Bunkure sai dai a ce sadakata. Jiya gashi an tabbatar da cek na miliyan 280 da za a raba mutanen Rano da Kibiya da Bunkure. Shekaran jiya aka tabbatar da limaman masallatai guda 500 da za a raba musu abubuwan more rayuwa. Gashi ko sati ba a yi ba aka tabbatar da titina akalla guda uku aka kaddamar da su a Rano da Kibiya da Bunkure. Duk ɗan majalisar nan na tarayya Right Kabir Alasaram shi yake kawo shi, kuma shi a Abuja yake, ba a Majalisar Ɗinkin Duniya yake ba, ba gwamna ba ne shi, shi kaɗai ne yake irin wannan aikin a Rano da Kibiya da Bunkure. Saboda haka 'yan majalisa na tarayya na Najeriya da ku ji tsoron Allah. Wannan abin da Kabir Alasaram yake yi ba daban al'umma ake wa ba, da sai mu ce EFCC da ICPC kuma bincike ta duniya ma a bincike shi a ji a ina yake samun wa'annan kayayyakin aiki, muƙa-muƙa da titina da makarantu da abubuwan more rayuwa, wanda 'yan majalisar nan in ba Abba Bice ba da yake kwamitin kayan aiki, shi kaɗai ne yake iya kwatanta abin da Alasarim yake yi.
To amma Bashir Shata Kabo na cewa san barka ne gabar da Adamu na Ta'ala Abdullahi ke mamakin yadda suka tura mota amma ta bule su da hayaki dangane da wakilcin ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu.
Gali Tijjani Mustapha Muhammad, wannan bawan Allah an zaɓe shi yau tsawon wata 18 ba ɗuriyarsa. Kawai mun yi zaɓe a fiskar majalisar tarayya, zaɓe wanda yake kusan ba shi da wani amfani a wajenmu, domin tun da muka zaɓi mutumin nan ba ƙuduri na kawo ci gaban ƙananan hukumomin nan guda uku, ba wani tallafi wanda ake wa al'umma. Halin da aka shiga na damuna na takura irin shekara irin ta bana, kowane ɗan majalisa a jihar Kano ko na tarayya ko na jiha yana ƙoƙari iya rarrage wa al'ummarsa raɗaɗin halin rayuwa. Amma wannan ɗan majalisa namu Gali Tijjani ba abin da iwo waɗannan ƙananan hukumomi guda uku Albasu, Gaya, Ajingi. Mu da muke ma mazaɓa ɗaya da shi Fanda Hamdullahi, wallahi ina tabbatar wa al'ummar jihar Kano da wannan mazaɓa tun da muka zaɓe shi ban ce ya zo ƙaramar hukumar mu sau biyu sau uku ba. Wannan ba ita ce ɗabi'ar Kwankwasiya ba, ba kuma shine hali irin na Kwankwasiya ba. Da wannan nake baiwa al'ummar ƙananan hukumomin nan guda uku haƙuri. In Allah ya kai mu a zaɓe mai zuwa, Alhaji Musa Tahir Hungu ɗan Majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Albasu yana nan zai yi handing over da Gali Tijjani Mustapha insha Allah.
Adamu na Ta'ala Abdullahi kenan. A babin yabo kuwa za mu fara ne da kalaman Lawan Baka nake Ciromawa.
Ina yaba ma jagoran ƙaramar hukumar Garin Malam, Kanal Usman Abubakar, muna godiya. Ina yaba ma mai girma ciyaman ɗina, Barista Aminu Salisu na ƙaramar hukumar Garin Malam Local Government. Mun gode maka, alsaka da alheri bisa ayyuka da kake mana a ƙaramar hukumar Garin Malam Local Government. Na farko kai ne jagora a ƙaramar hukumar Garin Malam Local Government, Aminu Salisu.
Wani sai ce wai yaushe aka yi zaɓen, an fara aikace aikace?
Ko sati 2 ba a da zaɓe ba, amma cikin yadda Allah ya shiga da kafar dama kuma ya fara aikace-aikace a ƙaramar hukumar Garin Malam Local Government. Muna da mazaɓa 10 a kwana ɗarinsa. Ni mun yi magana da baki da baki da shi, kowanne mazaɓa za a yi aiki guda goma goma, kuma in Allah da za mu gani a ƙasa, saboda Aminu Salisu ya san waye Lawan Bakanike Ciroma, kuma ni ma na san wane ne shi. Sannan abu na biyu, muna ƙara yaba ma Hajiya 'Yar Ya'u, ka san waye ita, kuma madugun ɗariƙan Kwankwasiya ya san waye Hajiya 'Yar Ya'u, shi yasa ya ajiye ƙwarya a gurbanta, ya ɗauko muƙamin ya ɗauka ya bata. Saboda haka mun san za ta yi mana ƙoƙari iya bakin gwargwado, saboda ita jagora ce a ƙaramar hukumar Garin Malam da Kura da Madobi.
Lawan Baka nake Ciromawa kenan. Shi ma dai Al'amin Sani Dan Hassan shigowa ya yi da nasa yaban ga jagororin karamar hukumar Kura.
A madadin zababben kamsila na mazaɓar Ɗan Hassan, Hamza Abdullahi Dandali, ya ce a miƙa masa saƙon godiyarsa ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, bisa turo mana injiniyoyi da cikin mazaɓar Ɗan Hassan domin su duba aikace-aikacen da za a yi wa al'umma, ciki har da samar da kwalabati tun daga farkon garin Ɗan Hassan zuwa ƙarshen garin Ɗan Hassan, duba da yadda ruwa yake fitowa yake cinye gonakan mutane yake kuma cinye makabartu. Zababben kamsila na mazaɓar Ɗan Hassan ya jagoranci waɗannan injiniyoyi, an shiga cikin garin Muleka, an duba cikin makarantarsu ta firamare da take da matsatsalu, tare da gina musu sabon bulak, tare da kuma yi musu ingantacciyar hanya domin su fito da kayayyakin nomansu daga cikin garin Muleka. An shiga cikin garin Ruku, an duba musu hanyar su da take damun su, za a yi musu ita da yardar Allah, da kuma siya musu fili da kuma gina musu makaranta tare da yi musu burtsatse a cikin wannan gari na Ruku, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan tafiya tamu, wato Sabon Ruku. Saboda haka muna godiya mai girma ciyaman, sakatare na local gamman Adamu Umar Dan Hassan, wannan shawarwari da kake bawa kamsilan mu na mazaɓar Dan Hassan, babu abin da zamu ce maka sai dai mu ce Allah isaka maka da alkhairi. Hajiya Bilkisu da ke mazaɓar Ƙurinsumo cikin ƙaramar hukumar Kura, da yardar Ubangiji sai Allah ya aiko miki da babban rabo.
Da kalaman na Al'amin Sani Dan Hassan za mu leƙa jihar Jigawa, inda Alhaji Karamu Jahun ke godiya ga gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi.
An tada ƙura, an tada hazo, an yi hayaniya sati 2 nan da suka wuce. To alhamdulillah, gaskiya ta yi halinta. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Duk mutumin da yake son mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, to yana muna tare da shi. Mu kuma ba za mu yadda a yi wa mutanen Jigawa wayo ba. Mu ko ba za mu yadda a zalunci al'umma mu ba. Duk mutumin da ya zo da salon wayo na cin amana, na yaudara, wallahi ba za mu yadda da shi ba. Kowa ya san gwamna ɗaya ake yi. Mai girma gwamna Saminu Turaki yayi gwamnan sa ya tafi, bai tada kura ba. Mai girma gwamna Sule Lamido da ya zo yayi gwamnan sa shekara 8 yayi ya tafi, amma bai tada kura ba. Wannan kuma kai ka zo ka gama gwamnatin ka, kuma ka zo yanzu kana ƙoƙari wai za a raba kujerar bi kai rabi shi rabi, tare za ku zauna ku yi mulkin, sai abin da kake so shi za a yi. Ba haka ake yi ba.
Ana ganin kamar shine ya kawo shi ga wannan kujera ta gwamna.
Ƙwarai, wannan ba mamaki, amma dai ina son tabbatar maka cewa Saminu Turaki ya kawo shi a gwamnati. To mai girma gwamna, gaskiyar ka za ta yi halin ga hidu, mutanen ƙasa sun goyi bayan ka, ka tsaya da gaskiyar ka, ka kare mutuncin Jigawa.
Alhaji Karamu Jahun kenan na jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama muna miƙa ta'aziyya ga ambasada Mansur Haruna Ɗan Dago bisa rasuwar marikiyarsa a Alhamis ɗin da ta gabata, da fatan Allah ya ci kanta ya mata rahama. Wanda kuma da haka shirin hangen da na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.